Su wannan majalisar wakilai, abin da ya kamata su yi, su jajirce, su tsaya, su tsigowa 'yan Najeriya da Najeriya haƙƙinsu, cewar wancan zaɓe da ake yi a state INEC, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha, a ɗauke wannan matsayin a maida shi a hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya. Yin wannan zai sa jam'iyyun adawa su shiga takara, wanda Allah ya bashi ya ci. Kuma idan aka ce wannan hukumar zaɓen ta INEC ta jiha ita za su ƙyale ta ci gaba da ta yadda al'amuran zaɓe, to ba wata jam'iyya adawa da za ta shiga takarar shugabancin neman shugabancin ƙaramar hukuma, sai a tsaya nan a yi dakan ɗaka shi ka ɗaka. Sunana Alhaji Yusuf Muhammad Gafai, shugaban rukunin kamfanonin Gafai Restaurants, Gafai Blocks, Gafai Communication, Gafai CCTV and Camera. Godiya za mu yi ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, domin Allah shi ne yake nuna cewa zalunci, wato mulki da zalunci bai ɗorewa ko da akwai musulunci. Mulki da kahurci yana iya ɗorewa idan akwai adalci. Wannan abubuwan ya zama tilas ɗan Najeriya ya jaddada godiyar shi ga Allah da muka ga wannan ranai, da muka ga wannan lokacin. Wani abu ne mun shekara ta fi 25 muna ta rigima kan wannan abun, muna ta hitina kan wannan abun, muna ta kiranye kiranye a diba wannan matsalar, a diba wannan rigimai. Wannan abubuwan fa da aka taho da shi ba zai haifar wa da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Amma yanzu da yake wannan gwamnatin tana jin yare, tana jin Turanci, tana jin Hausa, 'yan Najeriya da suka yi ƙumumuwa suka nuna masu cewa haɗarorin da ƙasar nan ta shiga fa, hana ƙananan hukumomi sakat, hana ƙananan hukumomi abin da Allah ya ba su, arzikin da ke gare su da aka hana su walwala da shi, duk shi ya jawo mu muka kai kanmu cikin irin wannan matsala. Wanda idan ka koma an wayi gari shugaban ƙaramar hukuma zaɓar shi aka yi. Local government mai ward 11 ko 12 ko 10, ba ward ɗin da ba a zaɓi shi shugaban ƙaramar hukuma ba, ba ward ɗin da ba a zaɓo kansila ba, amma ba su da ra'ayi, ba su da cewa an yadda ko kuma ba a yadda ba. Ko mulkin soja ba a irin waɗannan abubuwa. Aka wayi gari aka ci mimiye su, aka kunshe su, aka buɗe wani akwati, aka saka su ciki, aka rufe, aka rasa wanda zai ce a zo a buɗe wannan akwati. To amma lokaci ya yi da wannan gwamnatin aka gaya mata ga fa haɗari nan hana ƙananan hukumomi kuɗaɗensu. Ina haɗarin yake? Da shugaban ƙaramar hukuma bai iya cewa waɗanda ya samu ƙuri'a mafi yawanci yana so ya ba su aikin da ya kai naira miliyan 2, bai iyawa. Bai iya cewa waɗanda ba a zaɓe shi ba bai iya musu aiki. In aka so a yi aiki a waɗanda ma ba a zaɓe shi ba, sai a je a yi. Kaga kenan ba demokuraɗiyya ba ce ba, ƙarfa ƙarfa ce wannan. Aka dawo sakamakon cewar to ai kai ciyaman baka da yanci, saboda kai ka san ba za dama karfa karfa aka yi aka naɗa waɗannan abubuwan. Idan dai kai kana cikin jam'iyyar gwamnati, da an yi firamare kaci, to ka ci zaɓe, sai a fare ma murna, jiran lokacin a rantsar da kai ake yi. Kamar sun ɗauki rantsuwar nan ta wasa. Wannan rantsuwa ta gaske ce, babu wasa cikin Alƙur'ani, babu ha'inci ko ɓoye-ɓoye cikin Alƙur'ani. Duk abin da ka ɓoye, Alƙur'ani yana iya fidda shi. Amma sai aka wayi gari mutanen nan sai a ce ciyaman da aka zaɓe ka ba ka da amfani, ba ka cewa a je can a gina musu ruwa, a yi musu rijiya, saboda suna cikin bala'in rashin ruwa, saboda ba ka da control akan kuɗin ƙaramar hukuma. Ko ka ko kaso za a rubuto ma a ce ka ɗauko kuɗi kaza ka tura su wuri kaza kan aiki kaza, ba shi mutanen ƙaramar hukuma suke so ba, amma an tirsasa ka sai ka yi shi. To amma yanzu su masu mulki na ƙananan hukumomi, ƙalubale gare ku. Wannan gwamnatin da ta ba da ƙofa, ta ba da window, to ba ita kenan ba, akwai bi baya, za a ba ku kuɗin, kuma akwai EFCC. Da a zo a yi ma tonan zilili gaban iyalinka, a yi ma tazara, a fallasa ka, a lalata ka, ƙara ka haƙuri da abin da aka tseda, ka tsaya ka bajeta a ƙasa. Kansila ward ɗinka, mai matsalar ku? Supervisory kansila da muka sa ka kansila works, da me da me ne aka rubuto? Duk wata A ɗauko su a zo a diba, a zaɓi waɗanda ƙaramar hukuma arzikinta zai isa a yi a yi. Tun baya can za a wayi gari ƙaramar hukuma an ba ta naira miliyan 500, wata 700, wata 600. An yi albashi, an yi menene, an biya menene, duk wani rigima an yi, an gama, an kashe naira miliyan 250 ko da 60. Akwai rarar sama da naira miliyan 300 ko 200, amma wannan karamar hukuma da kansilolinta guda 10 ko 11 har 12 ba su da ikon ba da kwangila ta naira miliyan 20 cikin wannan miliyan 300. To idan akwai kwangila da za a bada ta naira miliyan 100 a karamar hukumar da ke da miliyan 300, ya za ka samu informer a wannan karamar hukumar? Ya za ka samu bandit? Saboda ai suna da abin yi. Ka ba su wannan, an ce je kai drainage naira 500,000. Wannan an ce je ka gyara mana waccan dispensary naira miliyan 2.5. Wannan an ce je ka gyara mana masallacin Juma'a can wurin naira miliyan 4. Dan me za ka so a tada hankalin mutane? Dan me za ka so ka ga cewar a'a, kai baka tsaya an zo an gama wannan aiki dan a biya kowa ya samu abin yi ba? To amma an waye gari an ci kwaikwaye, an murɗe, an yi karfa karfa, an hana kowa ya magana. Ko ka yi magana ba ta da amfani saboda ba ita ake so ba. Tuntuni mu muna da chance, mun yadda mu kira 'yan jaridu mu gaya musu. Mu dai in mun faɗi mun gama, ba tilas, mu ba 'yan sanda ne ba, ba sojoji ne ba, ba alƙalai ba ne ba, amma dai in muka faɗi mun riga mun gama. Sakamakon abin da muke jira, Allah ya ba mu ladan wannan faɗin da muka yi, saboda ai ba biya mu za a yi ba.
To Alhaji, mu duba batun yadda majalisar dattijai ta wato biya ƙoƙarin ta na gabatar da kuduri na ɗauke alhakin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi daga bisa hukumar zaɓe ta jiha zuwa wato hukumar ta tarayya. Ya kaji da wannan kuduri wanda a halin yanzu yana nan majalisar wakilai kuma tana bibiya don bin kadunsa?
To the problem da ake facing ƙasar ce, an riga wani abu da ba a so ya riga ya yi nisa, baƙar kaza ta riga ta fara shiga akurki. Duk wanda ta taho in ta leƙo kanta sai a buge ta, ta koma baya. Yanzu abin da ya faru abin takaici, abin baƙin ciki. Dubi abin da wannan sanata ya yi magana kwanaki, aka ce an dakatar da shi daga ya faɗi abin da ya faru. Ba fa ƙarya ya ba, creating wani abu ba, amma aka ce an dakatar da shi. Zaɓo shi aka yi, dan me za ku kan ya faɗi ra'ayin shi? Dubi wannan sanata na Maiduguri, shi ma daga ya faɗi ra'ayin shi, ya faɗi abubuwan da ke faruwa, yau an cire shi daga shugaban masu rinjaye, an cire shi daga wancan mukame mukame. To me kake so ka ce? Duk inda zaka yi, in zaka faɗi abu wanda ya saba wa ra'ayin mutanen, to kuma ka shirya tare ƙalubale da zaka iya fuskanta. To idan ka koma waje ɗaya, su wannan majalisar wakilai, abin da ke gabansu, abin da ya kamata su yi, su jajirce, su tsaya, su tsigowa 'yan Najeriya da Najeriya haƙƙinsu, cewar wancan zaɓe da ake yi a state INEC, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha, a ɗauke wannan matsayin a maida shi a hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya. Yin wannan zai sa jam'iyyun adawa su shiga takara, wanda Allah ya bashi ya ci. Kuma idan aka ce wannan hukumar zaɓen ta INEC ta jiha ita za su ƙyale ta ci gaba da ta yadda al'amuran zaɓe, to ba wata jam'iyya adawa da za ta shiga takarar shugabancin neman shugabancin ƙaramar hukuma. Sai a tsaya nan a yi dakan ɗaka shi ka ɗaka, a yi ta nan 'yan gida ce. Amma in za a ba dama, za a ba INEC ta ƙasa baki ɗaya, majalisar nan ta yawa Allah, ta yawa Annabi, duk da suna irin waɗannan abubuwa, zanga-zangan me za a yi? Mu mulki muke so? Ba mulki muke so ba. Abin da muke so, kasuwanci ya haɓaka, noma ya ci gaba, a kiwo ya ci gaba. In ana irin wannan, dan me za ku tafi zanga-zanga? Me kuke so ku yi zanga-zanga da ke? Amma an hana ka kiwon, an hana ka noman, an hana ka kasuwa, an hana ka transportation. To in baka shiga zanga-zanga ba, me kake so ka shiga? Abin da kake gudu a zanga-zanga, a jefa ma tear gas, ko a je a kama ka, ko a halbe ka da bindiga. In ma baka shiga ba, kana nan za a zo a kama ka, a halbe ka da bindiga da baka so a halbe ka da ita. To ƙara ma ka shiga zanga-zanga, in kwanan ka ya ƙare shi kenan. Amma in za a taimake mu yadda aka ba ƙananan hukumomin yanci, zaɓe ma a ba mutane yanci, wallahi tallahi ba mai zanga-zanga. Har ƙasashen da suke zaɓe na gaskiya suna zanga-zanga? Ba su yi. Adalci ake musu.
A tsaya a yi wa mutane adalci, kaga in wani mutum zai fito ya ce a zanga-zanga. Wannan shine halin da ake ciki. Wannan majalisa, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa da basira da tunani mai zurfi kan su tsaya su ga cewar a tsaya a yi zaɓe da hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya. Wannan halin da ake ciki kenan.
Daga ƙarshe, menene fatan ka ga al'ummar Najeriya?
A wannan zanga-zanga, idan akwai za ta iya zama sila ta sama Najeriya da 'yan Najeriya 'yanci su samu walwala, to Allah ya ba da ikon a yi ta. In za ta iya ba da matsala, za ta kawo wani abu saɓanin kuma yadda muke ciki, mu ce gara ma da ba ba, to Allah ya sa kada a yi ta. Sannan kuma wannan duka generation guda uku, kaga eba tallafin man fetur nan da aka yi, kaga abin da kawai zai sa a samu sauƙi yanzu, dawo da ƙananan hukumomi ransu, saboda dan an shaƙe su sun mutu, sun sume, ba mai motsi. Amma yanzu in ka fara sakan musu kuɗi dan an janye tallafin fetur a tafi da shi, za a samu abin da zai kwaba ɗin wannan matsalai. Wannan shine a halin da muke ciki. Kuma Allah ya sa gwamnonin nan da suka ga an buge su ko an tsire su, Allah ya sa kada su biyo ta wata salo ta wani gefe su lalata wannan abin da aka yi, don suna da ƙarfin faɗi a ji, suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. To amma Allah kuma ya fi su ƙarfi.